أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله الطاهرين الطيبين، وعلى أصحابه الغر الميامين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai komi mai kowa, wanda ya ƙaddara rayuwarmu da kawowa wannan maraice mai albarka, maraicen Asabar. Yau muna 15 ga watan Rajab, hijira ta sayyidul wara Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 14, 14 Badar ga Rajab kenan, 14 ga watan Rajab 1447 hijiriya, wanda kuma aka ce shine daidai da 3 ga watan Janairu 2026 miladiya. Muna ƙarawa Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya raya mu kuma ya raya mu a cikin addinin Musulunci, ya ba mu lafiya. Gashi mun rako jagoran mu uba shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. Allah ya ƙara masa lafiya da imani. Mun rako shi a wannan birni na Bauchi, babban birnin jihar Bauchi a cikin tarayyar Najeriya, don gabatar da wannan aiki gagarumi wanda aka saba yin sa lokaci bayan lokaci. To da farko muna roƙon Allah ta'ala ya ba da gagarumar nasara cikin wannan aikin, kuma Allah ya ji ƙan iyayenmu mahaifa wayanda su ne suka yi tarbiyyar mu, suka ɗora mu bisa ga hanya ta addini da karatunsa. Magabatanmu Allah ka yafe musu, ka yi musu rahama. Wayanda ke da rayuwa da mu da su, Allah ya sa mu dangane da imani. Allah ya ji kan magabatanmu, sahabbai, tabi'in, tabi'u tabi'in, da malaman sunna na kowace jiha da nahiyar duniya, musamman a wannan nahiyar tamu, mujaddidi a Sheikh Uthman ibn Fodio da kanin Malam Abdullahi Gwandu da ɗiyansu da almajirai da dukkanin waɗanda suka taimaka musu yaɗa addinin Musulunci har daula ta tsayo a wannan nahiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi musu rahama, ya sa sun huta, kuma Allah ya ƙara ma gidajensu albarka da ɗaukaka ta Musulunci. Allah ya ji ƙan a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi.
Babban malamin musulunci na Afirka ta Yamma da duniyar musulmi, Allah ya masa rahama ya ɗayyaba zurriyarsa. Malamin malamanmu, mu'assisin wannan ƙungiya, a Sheikh Ismail Idris Zakariya, muna roƙon Allah ya yi masa rahama, ya yafe masa kurakuransa, Allah ya sa shi aljannar Firdausi da rahama tasa, kuma ya ɗayyaba zurriyarsa da bayansa. Malamin Musa na ƙasa, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ka gafarta masa, Allah ka yafe masa, ka yi masa rahama, Allah ka ɗayyaba zurriya, ka raye gidansa da addini. Iyayen maluma, jagororin karantar da sunna, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, wanda yake muna tare da shi yanzu, Allah ya ƙara masa lafiya da albarka, ya ƙara masa imani, ya ƙara masa kariya, ya ƙara masa basira da hangen nesa. Allah ya taimaki mataimakansa na majalisar malamai, gudanarwa, agaji, matakin ƙasa har ƙasa. Wannan jiha ta Bauchi, Allah ya ƙara mata albarka. Shugaba malamai na jihar Bauchi kuma sa'i na ƙasa, a Sheikh Salihu Ningi, Allah ya ba shi lafiya, ya tashi kafaɗarsa. Shi ma Malam Yahuza Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya. Malam Shu'aibu Sambo, Allah ya ƙara masa lafiya. Wannan jiha ta Bauchi, Allah ya ƙara mata albarka, ya ƙara mata zaman lafiya. To alhamdulillah, ya jama'atar musulmi, kamar yadda aka ji dai, mun zo ne wannan jiha ta Bauchi domin gabatar da wannan aiki na alkhairi. Wa babu shakka ya zama wajibi ga duk wani ahlus sunna yawa Allah godiya bisa ga ni'ima wadda ya yi mana cikakka. Cikin irin wannan lokaci da ke da tsananin wahala, a ce duk Najeriya ba wanda bai zo ba da wakilci a wannan jiha ta Bauchi, kai da Jamhuriyar Nijar, Kamaru da kuma Benin, duk muna tare da su a wannan jiha. Wannan ba ƙaramar baiwa ba ce. Za haka mala a ƙarawa Allah godiya. Allah yana ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama: "Inna a'tainaka al-kautsar."
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
Sanda duk aka yi irin wannan aiki na alkhairi, to sai a riƙa tuna baya. Allah ta'ala ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama tarin ni'imomi da babu kamar su ga kowa. Amma lokacin da aka saukar masa da wannan sura, sai da ya yi ma sahabbansa jawabi, ya ce an saukar nan da wata sura, hiya ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi shams. Wannan sura ta yi min daɗi bisa ga duk abin da rana ta ɓullo a kai. Kenan duk duniya Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan alkhairin da Allah ya yi masa baiwa da shi, to ya yi sonsa. Don haka Allah ta'ala yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama: "Inna a'tainaka al-kautsar." Lalle mun baka tarin alkhairi mai yawa, ko kuma mun baka tafkin Alkautsara, ko mun baka ceto, ko mun baka Alqur'ani. To wannan ni'ima da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi ma ba ta zama bace. Fa salli li rabbika, to kai tsaye kai sallah don ubangijinka, ma'ana ka dawwama ka yi ma Allah da'a ta hanyar sallah. Kenan sallah tana daga cikin abubuwa waɗanda ke gwada bawa Allah yana gode ma ni'imar da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mai. Alhamdulillah, ya akramaka Allah, a ofishin da ka tura ni in yi aiki na mataimakin muftin ya agaji, ina tare da sunan. Duk sallah in lokacin ta ya sai an yi kiran sallah, an taro, an yi jam'i. Ya agaji, haka ne ko ba haka ba? Akramaka Allah, mabiyanka masallata ne, ka gode ma Allah. Ma'annan matasan yaran masallata ne, ba wanda ke da ƙiririta, kowa yana jin magana. Abinda ka ce a tsare na sallah ana kiyayewa. Allah ya ce ma Annabi: "Wanhar."
Kuma abin da kake da shi na dabban lahiya ko ta hadaya ko ta fidiya, ka soke ta. Don haka daga cikin ibada ma hadda yanka. Kaga wata aya ma Allah ta yi: "Qul inna salati."
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce ma manzonsa sallallahu alaihi wa sallam: "Qul", ka faɗa ka ce, ya Rasulallah, "inna salati", lalle sallata, "wa nusuki", da yanke-yanke na da nake yi, yankan lahiya, yankan fidiya, hadaya, yankan suna, yanka da za a yi a ci na halas, "wa mahayaya", da dukkanin rayuwata, abin da ya shahi rayuwata, "wa mamati", da kuma komawata ga Allah, mutuwata, na sallama su lillahi rabbil alamin, na Allah ne tabaraka wa ta'ala, ubangijin talikai. Don haka yan uwa, muna ƙara wa Allah godiya da ya haɗa mu wannan sansani a cikin garin Bauchi don gabatar da wannan kamfen, kuma an yi shi lafiya. Insha Allah za a ga alkhairi ƙari bisa ga abin da muka gani. Allah ya kawo muna fiye da mu na alkhairai. Allah ya ba mu motoci da dukkanin abin da muka sanya gaba na ci gaban addinin Musulunci. Kowa ya san dai ɗan agaji ya sadaukar da rayuwarsa don Allah. Don haka mai yi don Allah shi ya kamata a taimaka ma. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.